أجمعين واجعل صلاة المصلين واجعل لي جميع أصحاب الذكر واجعل صلوات الصلاة على سيدنا محمد شفيع المذنبين وعلى آله أطهار القانتين الجماعة علمك يا رب. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. هو جماعة مسلمين، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Yau 3 ga watan 10, haihuwar Isa alaihi salatu wassalam 2025. Insha Allah za mu ci gaba da karatu, kuma in ce za a dawo da karatun wannan littafi mai albarka na Ahkamu Talaqu Nikahi wal Idda, wanda kusan wata ɗaya dai mun kaɗan hutu ga karatun shi. Yanzu Allah subhanahu wataala ya amince, ko muna roƙon Allah subhanahu wataala mai girma ɗaukaka ya ba mu dama za mu ci gaba da karatu insha Allah, abin da ya shafi matsalolin aure da abin da yake tattare da shi. Wanda dai an san dai dama dai aure shi a musulunci, shi musulunci ya fi kowane addini gode ma aure da girmama aure. Kuma an san sani har dai ɓarayin da ba musulmi ba dai sun yarda dai su yi aure, har a coci ana akai, har waɗanda a pagan za ka samu dai suna yin aure. Amma dai aure dai a musulunci shine dai aure cikakke, wanda ba za mu ce za a tsaya a karanta manaƙibu ɗin shi da abubuwan da ya tattare da shi ba. Za mu tashi shahi na 8 ne ko? Ina tunanin kamar shahi na 8 ne, saboda cikon wani karatunmu ne wanda mun ɗan soma shi a lokacin. To amma ganin an daɗe ba a yi karatun ba, za mu ɗan koma kan shi. A cikin at-talaqun munajjaz ne fil hali, kila za ku ganin shi wannan shahi na kan hannun dama, shahi na 7, za ka ga wannan wurin shafi na 7. To amma mun yi karatu har ciki, har mun ƙarar da wannan ɓarin wannan matsalar auren, amma za mu sake yankawa kasantuwar mun daɗe ba a yi karatun ba. Za mu tashi da kowa duba a shahi na 8, ɗeran farko a sama, inda yake cewa man qala li imra'atihi min zati haili. Kila za a ga wurin, ba sani ko kun ga wurin? Ehem, to ce bismillahir rahmanir rahim. Ko da ke aka mala akan kai yake. A to, ko da ke kai akan kai yake. Shahi na 8 ne, shedara farko a sama. To mala yake cewa man qala li imra'atihi min zati hailin anti daliqun idza hilti dalqat alayhi fil hali. Ma'ana an san bayanin da yake saki wanda yake munajjazun, an rige da mutum ya faɗa an zartar. Da abin da za mu ɗan dawo a karatun mun yi shi in ba a manta ba, mun ɗan yi shi. To saboda muhimmancin dai babin shine sa dai gaskiya za mu ɗan ɗibi wani ba'ali daga ciki a sake maimaitawa. Mutumin da ya kira matar shi, an san dai ita mata sai ya sa dama in ya kawo, yana kawo su da ma'arifa. Za ka ga ita mai haila sai da kawo alaihi da ma'ana wannan matar tashi. Shi ko inda ka ji ya ce mutum, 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 ar-rajul, za ka iska kuma zai ta'arifi din shi saboda yana ne ya tuho mai matar, ba wanda ba munakkar yake sawo shi ba, ma'arrafi yake sawo shi. Yace wa man qala li imra'atihi min zati hailin anti daliqun, wanda ya ce matar shi amma tana al'ada dama, ma'ana tana al'ada, matar da bata zama ya isa ba, an san ya isa wadda ta ƙara yin al'ada tuntuni, ma'ana shekaru sun kai, girma ya kai sadda ba za ta iya al'ada ba, ko kuma ƙarama yarinya da bata fara ba. Amma dai misali dai kamar irin shekara dai abin da kai 10 zuwa har lokacin da ta daina yi. To dan wannan rukunin, wannan yankin, to wanda ya ce matar shi haka ne, ma'ana anti daliqan, ke sakakka ce, idza hilti, idan ki haila, ma'ana idan da kika haila ke sakakkiya ki. To kaga wannan, to sai mala yake cewa dole alaihi fil hali, to bakin wannan ta saku. Ko da ko ma'ana a ci ta yi al'ada ne, ta yi wanka, sai kasance kila tana ma'ana tsakaninta da al'ada ta ɗauke har ta yi kwana 2, kaga tana sabon tsarki. To sai ya ce mata ai in ta yi al'ada sakakkiya ce. To ko da yanzu kan dan wannan tsarkin da ta yi zuwa kan nan ta yi al'ada akwai kwana kila 20, tunda mafi yawa suna yan kwana ko 10 ko 20 haka da tsarkinsu. To kan dan a kai sannan ba a cewa a wai sai an kai lokacin wata saku, ba san ko an fahimta ba. A bakin lokacin da ya ce mata ke sakakka ce, to bakin wani lokacin kuma ta saku. Ilhali ya ce wata ataddu bi duhuriha allazi fihi min iddatiha, bakin wannan lokacin shikenan Allah ma ya kawo mata sauƙi, saboda wannan tsalkin da ta yi da tuna alhamdulillah bai shahita ba, za ta fara kirgawa da wannan. Ba san ko mutum ai da ma dai an san mafiya an samu saɓani tsakanin su sai da tuna Aisha da sauran sahabbai suka ɗauka, wasu suka ce a'a, Da lokacin ɗaukewar haila shine tsalki. Suka ce a'a, a'a, kan dan dai wannan ma'ana dai an nan samu saɓani, amma dai kowane malamai dai sun rinjayar da kowane kuma ya kawo nashi hujja. To ba shi muke magana, kun san kwanan ba mu mai wannan magana insha Allah in ba a manta ba. Na'am, yake cewa malam yake cewa wata ataddi bi dihri ha, za ta fara wannan tsalkin nata allazi wannan fihi min iddati, wanda take cikin wannan tsalkin, to za ta fara lissafi da shi. Ba wai a'a za ta bari sai al'ada ta zo mata ba sai ta fara to ayyun saki, a tun yanzu ai ta saku, shikenan dole sai a raba su ta hanyar zama tun ya rige an sake ta. To wannan sakin ma bari ku ji matsalar shi nan daga ba ma wai saki ɗaya ba ne. Malik ya ce wa hadha qaulun Malik, amma Imam Malik shi ya ce ho bakin wani lokacin ta saku da ya ce mata ke sakakkiya ce idan kika yi al'ada, kuma an tabbatar tana al'ada, in ba manta ba ai yana da nasaba da irin wancan da yake cewa in rana ta hito ya saki mata, in ba manta ba. To kaga ko ai tun an tabbatar da rana za ta hito, inda ba an kai wannan lokacin sa da ba za ta hito ba, kaga kenan tun an tabbatar haka ne ko za ta hito, ko ya ce in sama ta yi ruwa, ko mun dai karanta dai wannan matsalolin wanda suka shahi wannan abubuwan. Malam yake cewa wa hadha qaulun Malik, Imam Malik ya ce lalle ta saku, amma wa qala Abdul Malik, shi Abdul Malik wani malami daga ciki, shi ma wani babban malami a lokacin shi, amma bai kai Imam Malik ba, saboda kaga Imam Malik ya da mazhaba, kuma Imam Malik kamar shi shakundun ne a lokacin rayuwarsa. Shi Abdul Malik yake cewa la tudalliqu hatta tafilu, a'a ya ce za ta zauna dai a matsayin matar shi, da ranar da mutum ya ce matar shi in ta yi al'ada ya sake ta, ma'ana sakakkiya ce. To shi a Imam Malik bakin wani lokacin da malami ya yi wannan magana, da wannan mai matan ya magana, to zaman sakakka ce har ran da ko ta gama idda, har ran ta fara al'adar. A shi a gurin Imam Malik, amma shi a gurin shi wannan Malam Abdul Malik yake cewa a'a, bata saku ba sai ranar da ta fara al'ada ne ta saku. Amma dai abin mamaki dukkaninsu ba wanda ce dai babu saki, ba san ko an fahimta ba, ba wanda ce dai a wannan sakin ba saki ba ne, saki saki ne, sai dai wannan ya tafi akan cewa da ranar sai lokacin da ya fara za ta fara masan makaddata a ce yau irin 3 ga wata, ta daga za ta fara lissafi. Wancan ko shi wanda muke magana yanzu ya ce a'a, sai ta soma al'ada, wannan al'adar shine za ta kuma ko al'ada hatta ta fili wata ɗafara ko sai ta yi al'ada, in ta yi al'ada ta da bayan ta samu tsarki sai a ce ta saku. To in muka ɗauki tafiyar wannan, to muƙaddata ai tana al'ada har kwana 15, to ana niyyat tun daga sadda ya ce mata wannan magana sadda ta samu tsarki, kila ranar 3 ga wata ne ta samu tsarki, ko kuma a duka tsarkin ta bai kwana 2 ko 3, to duk wannan zangon tana zaman gidan shi har kuma ta shiga al'ada ta gama kusan kila kwana 15 al'ada tana al'ada, kuma ga kwanan take furi sati 3 misali, kaga kusan kwana 30 da wani abu, ko kuma in ce 40 ba wani abu. Shin duk tana zaman haka? Amma in ka fahimta abin da zai kau da shubha a wannan wurin, ta yi Imam Malik yahi, saboda mutum da aka ce ya saki mata ce, amma wai sakin bai fara aiki ba, yana da time sai ka zaga wata, ma'ana sai ta fara. To kaga a daidai lokacin a irin mu wanda ba su yi karatu ba, to za su ɗauka to tun da sakin bai fara ba yi activating ɗin shi ba, to ai yanzu kaga kenan zai iya mu'amala aure da ita. Ba san ko an fahimta ba, kila haka fahimta. To amma tunda kaga a gurin marasa karatu wanda ba mu karatu ba, za mu ɗauka eh ya tunda an ce ba saki yanzu, saki bai fara aiki ba sai ta fara al'ada, tun ta cikin tsarki sai ta fara al'ada, kuma ko ta fara al'ada sai ta samu tsarki ta yi wanka, sannan lokacin saki ya fara aiki. To ashe wannan zangon na yanzu duk yanzu zan iya mu'amala aure da ita. To kaga ashe ɗaukan mazhaban Malikiya ko kuma ta Imam Malik tahi, saboda kauce ma wannan abun. Ba san ko ana fahimta ba. Tunda inda an ka ce awa ta saku amma sakin bai fara aiki sai lokaci kaza, ta yanzu kenan za a yi komai da komai a gidan. To shine ya sa mutane suka ɗauka a'a ta Imam Malik tahi balo, saboda a ƙa'ida dama shi ya gina mazhaba shi a tilka hududullahi fala ta'ataduha. Zai Imam Malik ya tafi da wannan, kuma mu insha Allah mu ma da malaman saura sun tafi akan Imam Malik dai. Wa man qala li imra'atihi wa hiya ha'ilun, ya ce wanda ya ce ya sa matar shi amma lokacin tana al'ada ne, wa hiya ha'il, lokacin tana al'ada ne, to sai yake ce mata idza daharti, idan kika samu tsarki, fa anti daliqu. A inda za ku fahimta kamar ya so mu kama da wancan, amma suna dan bambanci. Bari mu je bayanin sai mu gane bambancin su. Mutum ne matar shi tana al'ada, Wancan wa ba ta al'ada ne, ta samu tsarki ne, tana cikin tsarki, sai ce da duk ta fara al'ada sakakkiya ce. Na ɗaya. Wannan kuma Ibrahim, wannan da shahi na 8 sama sama. Wancan matan ba ta al'ada, ta samu ta al'ada, ta samu tsarki, sai ce idan ta fara al'ada, idan ta yi al'ada, idan ta soma al'ada ya sake ta. Wannan kuma a'a, tana cikin al'ada ce, to ayin ta samu tsarki ya sake ta. To a hankali sai ai muka ɗauki masabat kama ko kuma shi fatawa Abdul Malik. To kenan shi wannan da ce in ta samu tsarki, to ita ma in ta kama al'ada sai ta kasance tana da dogon wannan zangon fa. To ma ga yanka ɗauki wannan ta Imam Malik, to shi ma yanzu ga amsa ne. Yace wa hiya ha'ilun idza dahatu, to fa anta daliqun fa hiya daliqas sa'atu. Shikenan, tunda ya ce mata idan ta samu tsarki ya sake ta, to tun yanzu sakakkiya ce, tun yanzu, tunda an san la shakka in dai ba rashin lahiya ba ne, hakika za ta samu tsarki. To tunda haka ne, to tun ta sakakka ce. Amma kuma za mu gane bambancin wannan sakin da wannan sakin. Wa yujbaru ala raj'atiha, za a tilasta mai ya dawo da ita. Ai mun inda za mu fahimta, mun tuna da fatawa Abdullahi dan Umar ko, wanda ya saki matar shi ta cikin wannan halin, sai na sallah ce dawo da ita. Wanda dama dai yanzu wanda suke ake dan samun matsaloli suna a ce mutum saki matar ta samu saki da ita kuma ya dawo ya ce shi Abdullahi dan Umar tabbas ma'aiki ya ce in ka so ka riƙa ta, in ka so ka barta. Amma har yanzu ba wanda ya ce mana shin wai sakin da Abdullahi dan Umar saki uku yayi ko saki ɗaya? Eh, duka wanda suke rawa su ce ai to tuna in mutum saki mace cikin al'ada, wai an ce dawo, tunda Abdullahi dan Umar da manzo Allah ce dawo da ita, ya ce in ya so ya riƙe, in ya so ya barta. To a nan ai in aka ce in ka so ka riƙe, ba maki ɗaya ne ko in ka so ka barta, in ka so ka barta ta ci gaba da zama. To a kila da duk an tabbatar da uku aka ba za a ce ci gaba da ya barta ta ci gaba da zama ba. Misali nake kawowa, ba wai mun tabbata ba, amma dai har yanzu shi hadisin ba inda aka ce wannan saki ɗaya ne ko saki uku ne, an dai bar shi kawai hakika sai na Abdullahi Umar ya saki matar shi tana lokaci, manzo Allah ce dawo da ita. Bayan ta gama ce ta in ka so ka riƙa ta, in ka so kuma ka barta. Kuma abun mamaki, abin da bai kamata ya zama abun jayayya ba, wannan kuma aiki ne ya magana la yantiqu anil hawa, ko ba haka ba? Wanda matan mutum ma da zai ce wane ta koma matar, in ya ce matar zai ta koma matar Amru, kai ma zai da sauri zaka tattara kayan ka ce ta koma matar Amru, tunda manzo Allah, tunda an tabbatar la yantiqu anil hawa. To wancan shi ya faɗa. To shine sai yake cewa za a tilasta ya dawo da ita. In ya dawo da ita, saboda an san saki bid'i ne, saki cikin al'ada, to zai dawo da, in ya dawo da ita bayan ta gama al'ada ta samu tsarki, to in ya so ya batta nan ta ci gaba da al'ada, ta ci gaba da idda a gidan shi. In ya so ya kora ta gidan shi a wannan tafiyar, tunda bai tunda saki ko mutum saki man cikin al'ada ta saku, shi kan ba wanda ce ba saki ba ne, ta saku. To tunda ta saku, in ya so ya ci gaba da zama da ita a matsayin na matar shi, a matsayin shi na ta al'ada gidan shi, saboda an san ai an ba da dama, askinu hunna min haythu sakantum min wajdikum ko wala tudaru la tulaiqu alaihinna. To tunda an riga an ba da wannan damar, to zai ci gaba da zama a gidan shi, amma fa tana nan tana al'ada, ba tana zama matar shi ba. To malaka cewa man qala li imra'atihi in lam takuni hamilan fa anti daliqun. Wannan huɗu ana magana irin wawaye wanda ba su yi karatu ba, saboda wani abu shi dai karatu ilimi ya zo da abubuwa da dama. Wato duk wautarka, duk sakarcinka, in kai magana ba a cewa ba a san mafitarta ba, ba san ko an fahimta ba. Yanzu kuma mutum diba a cikin ga malaman mu na a cikin littafin Aqrabu, za ka ga saki saki har na wauta da na ƙauyanci da na jahilci kala kala. To duk wata ka da in kai ba a cewa sakin ba a gano shi ba, duk dai irin gangan sai an ce eh wannan sakin daidai saki matsala ta kaza, kuma hakika macen ta saku. Duk wata da mutum yayi, mutum ne kawai ya ce matar shi wai in baki ɗauki ciki wallahi ya sake ta. Ba san ko an fahimta ba. Wa man qala li imra'atihi, haka ne ko? Wa man qala na'am, in lam takuni hamilan, in baki kasance mai ciki ba, fa anti daliqun, to ke sakakkaciya. To inna tadalluqun, ta saku daidai wannan lokaci, ita ma ta saku, saboda wannan makana, wannan bakin da ce mata haka, to daidai wannan lokacin ita ma ta saku. Saboda mi? La'annahu la yadri, bai sani ba. Sai san da ya faɗi maganan a wannan alifin na alimi alhanza na tambaya ne, a hamilun hiya am la? Wa ita lokacin da ce tana cikin nan, wai ta ɗau ciki ko ba ta ɗau ciki ba? Tunda an san ai Allah ne kaɗai sanin sahi da mace ɗau ciki wanda za a gane a ce sahiyan nan. Ko likita ne zai auna ya ce kila yau ciki yana da wata ɗaya ko.
Amma dai a ce yau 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 ta ɗauka, Allah san wannan. Har yanzu ba likitan da zai ce lalle yau daidai yau mace ta ɗauki ciki. Sai dai a ce ga alamomi nan. To tun da kawo layi da bai sani ba ta ɗauka ko ta ɗauka, don ta ɗauka sai a ce tana nan zaman shi. To tun da ba a sani ba, to wannan lokacin kuma sakakkiya ce, ta rige ta saku. Haka aka malam ya ce. Wa man qala anti daliqum amsi, kaga ya ce muku har saki na wauta, wanda ce ai ke jiya sakakkiya ce a jiya, bai cewa ba ta ya sake ta jiya ba, a'a, wai ke jiya sakakkiya ce a jiya fa. A san a hankali bai kamata a ce gobe sakakkiya ce ko? To sai ce ai jiya sakakkiya ce, da ya ce a'a jiya, ai jiya an sake ki jiya, mutum ya ce matar shi wance ai ko jiya ya sake ta da bakin shi, to kaga an ta yi, amma ce a'a ke jiya sakakkiya ce, to shikenan. Duk da kaga irin wannan wutar da yayi, fa yin jizu alaihi, an zartar da wannan sakin, shi ma saki ya saku. To aw qala laha in sallaiti fa anta daliqu, kaga wauta kuma, mutum ne sai ce mata shi wala duk da duk kika yi sallah wa ya sake ta. To kaga ai wannan kuma dole an tabbatar da saki, tunda dai ba za su zauna a matsayin kafira ba. To bari ku je inda ba yake da balo, ya ce tadalluqu alaihi fina takallama, lokacin da yake maganan ta saku, walau kafiratan, ko da ko ba ma musulma bace, ƙarshe ma kenan, ko da kafira ce, ya ce inda shi musulmi ne, ya ce matar shi saka zan har yanzu muna magana dai akan musulunci, yanzu ne shi kafiri ai ba magana akan shi, musulmi ya aure kitabi yake, tunda akwai aure tsakanin kitabi da musulmi ko. Sai ya ce matar shi ai ke inda da kika sallah sakakkiya ce, shikenan ta saku. Ko da aw sagiratin, ko kuma karama yana ce da ta fara sallah, ma'ana wadda sallah ta zama dole ba, amma dai ai mace duk mace ta isa aure aka kai ta kamar a ce shekara 6, 7, 8, an san da sallah, tun an ce sallah in mutum ya kai shekara 10 ko in yana wasa da ita a dan mashi hukunci haka ko a dan dake shi shekara 7 a tilasta shi yana yi har zuwa shekara 10. To ga ko na san dai ko a dai ɓarayin Fulani ai ana dai aure ne akallan dai ba dai shekara 5, sai dai kila shekara 7 ko haka. To ashe ko tana fara sallah, tana sallah, sai ce wai da ta yi sallah wai ya sake ta. To tun wannan lokacin kuma ita ma sakakkiya ce. Wa man qala imra'atihi in kana hiba daniki gulamun fa anta daliqun, ya ce shi kuma mutum da ya ce matar shi wai a cikin cikinki in dai kika ɗauki cikin ɗa namiji to ke sakakkiya ce. To ko da ba a zo a asibiti ba aka yi sikanin aka yi komai, tunda an san dai a lokacin ba a auna na hanyar sikanin, don in yanzu ne kaga sai an ji kila ma an auna an gani. To yanzu da mutum ya ce mata shi haka, to ita ma ɗinkanta da ya ce mai in lalle haƙiƙa abin da a cikin cikinki in namiji ne ke sakakkiya ce, aw in lam yakun fi badaniki gulamu, ko kuma in ba namiji ba ne. Kaga na farko ya ce cikin nan nata in ɗa namiji ne ya sake ta, ko kuma ce cikin nan na cikin ta in ba ɗa namiji ba ne ya sake ta. Ka a doka ɗaya ne, daban-daban suke. Ai zai iya yiwa in ɗa namiji ne aka ce ya sake ta, sai ka ce in hankali za mu amfani, sai a ce in aka kama ɗa mace ya mace a ce bata sako ba ko, tun ya ce in ɗa namiji ne to ta sako. To nan da ya ce in ba namiji ba ne yawa ya sake ta, sai mu ce to an ka iskan mace, to sai a ce an iskan mu abin da yake kwanci ko kuma rashin lahiyar nan ne wanda ciki yake. An san a hankali in aka ce mace mai ciki ce, to ba a kawo wa cikin rashin lahiya, ba a kawo ciki ne na dutse ne ta haɗa ko mai, sai a kawo ciki ne na ɗa na mutum. To tuna ya ce haka yake cewa haka ne ko ke ba ɗanki gulamun fa anta daliqu wa qa'a dalaqun, shi ma daidai wannan lokacin saki ya riga ya tabbata, kuma wala ta'udu lahu, ba za a dawo mai da ita ba. A ce to a tun a yanzu ya ce haka ne, ya ce ɗa namiji sai ta haihi mace, to shi a dawo, ko a'a mace sai ta haihi namiji a da, a'a ba za a dawo da ita gare shi ba. Ya ce walau waladat zakaran, ko da ku ta haihi ɗa namiji, ka ko da maza ta yi ta haihuwa, tun da kawo wacce maganar to ta saku. Shi shari'a musulunci wani zubin ta wuce hankali, ba ta saɓanin hankali. Yanzu duk mu duka ne inda da hankali ake amfani, duk mutumin da ya ce wannan abu in ba fari ba ne ya ba da kaza, to sai aka aska mu fari ne, ai kaga ba ci kuɗin shi ba, ba san ko an fahimta ba. In ya ce wannan abun in ba baki ba ne ya ba da, sai aka aska mu fari, haka ba ci kuɗin shi ba. To kaga in hankali za mu amfani ne, tun da ce in ba ɗa namiji ba ne ya sake ta, to in mu da hankali za mu yi amfani, to in aka iska mu namiji ne haka tana zama matar shi. Yace kuma in mace ce ya sake ta, sai aka iska mu namiji ne, kaga to a'a ai tun da isgilanci ne yayi, ba a wasa da aure.
To shi aka amfani da wannan. To tuna ya faɗa haka ta saku. Kuma wace walau wala da zakaran, ko da ta haihi namiji, aqibu ƙarshen wannan magana, duk da haka ta saku. Ala Malik, Imam Malik sake faɗin magana ce man dallaka imra'atahu ila ajalin huwa ati, wanda ya ce ya saki matar shi 15 ga watan nan, kaga daga yanzu sai aka in za mu yi amfani da hankali har yanzu za mu ce sauran kwana 12 kenan ko yau 3 ga wata, ba san ko an fahimta ba, yau 3 ga wata, sai ce ta 15 ga watan na ya sake ta. To shi ma tun yanzu ta saku, saboda an tabbatar dai duniya ne ana lahiya za mu ci 15 ga wata, wacce ma 15 ga wata, ko wani mu gani ko wasu su gani. Ya ce ila ajalin huwa atil, a lokaci mai zuwa, ko ya ce yan ga wannan ranar in inuwan nan ya tana nan, in inuwan ta juya gabas, kaga duk abu ne wanda aka tabbatar zai iya yiwa. To wannan duk haka ta rage ta saku. Inna ma huwa, shi cewa shi dalikun shine takallama, lokacin da ya faɗi wannan magana ta saku, lokacin da ya magana bi zalika wannan. Ba san ko an fahimta ba. Wannan duk dai na magana sakin da babu ko babu dawowa raja'i. Duk wannan sakin fa saki ne ba saki guda ba, saki ne saki uku, dukkanin su wannan gaba ɗaya saki ne saki uku. Ai babu ya kare ko za mu shiga at-talaqu bi lafzin sarih. An san saki akwai saki na sarihi wanda da mutum ya faɗa ƙarar kowa ya duk mutum da zai ce mata shi wai ya saki ɗaya, ya sake ta saki biyu, ya sake saki uku, za a tambaye wai me kake nuhi ko? Amma akwai wanda aka kamar wanda ba sarihi ba, kamar wanda kace mutum ya cikin ɗaki kawai ya rufe matar shi ɗaki ya turo ta waje, kaga saki ne. A'a ba, amma za a tambaya, amma in ya rantsa da Allah cewa shi wallahi bai san haka saki ba ne, to za a ladabtar da shi. Amma duk mutum da rufe matar shi ɗaki ko kwasa kayan ya turo waje haka ya rufe gidan shi, a an san shi wannan saki ne, duk malamai sun ittifaki saki ne. Na'am, shi ma sun ce a tambaye shi, an ba shi tsakani da Allah cewa shi wallahi bai san wannan hukunci saki ba ne, to sai a mai gargaɗi a ce mai to wannan saki duk da ka sake aikata kuma ta saku. At-talaqu bi lafazin sarihi, wannan saki wanda yake karara bai da buƙatar ma a zo a tambaye mutum me yake nufi. Mun sani akwai sakin da ake a tambaye mutum wai ɗaya ne ko biyu, biyu ne ko uku. Akwai wanda kuma ba za a tambaye mutum ba. Akwai wanda ma in mutum ya ce shi bai gane ko wani iri bai, to duk malamai sun yadda a mai da shi saki uku gaba ɗaya. Cewa ma dalaqu sarihi wa huwa an yaqulu zawju, kaga kawai da ma'arfa az-zawju, an yaqula az-zawju, wannan mijin dai, lizawjati wa tashi anti daliqun wa anta mudallaqatun aw dalaqatu yadaki aw dalaqatuki nisfaki wa hadha dalaqatun wahidatun, amma illa an yanwi, illa an akthara fi zalika wala yuqbalu da'awahu annahu lam yurid biha talaq. Nan kuma saki ne ba irin wanda muka fito ba, saboda shi sarihi ne. A shi sarihi bai da buƙata a tambaye mutum, an san abin da yake ne mutashi. Wa huwa an yaqula li az-zawj, wa nan mijin ya ce mata da zauji mata anti daliqun, ya cike sakakkiya ce. To shikenan dole ba da a ce wai saki kake ko wasa kake yi. A ai malamin da mata mai ce wai wasa kake, ai shi ma wasa yake yi, tabbasa kaka ce. Au anti mudallaqatun, ko ki mu ke wa abun saki hike. A to ai ana zala misa kace mata, ai ko ce mace an tabbatar an ka ta sakin ta ba za ta gagar saki ba, amma tun da ya kawo wannan magana ita ma ta saku, amma za a ranta shi a ce saki ɗaya ne mudallaqatun. Au dallaqatu yadaki, ko kuma shi ba ya ce shi ya saki hannuwanki, hannuwanta, ma ya sai ce mata shi ai ya saki hannuwanta ba, kamar ne mi ya ɗibi wani ba'ali kenan. Ai an san ko mutum bai rayuwa da wani ba'ali, tun da aka ta ɗaura aure ba wai ba hannun kawai aka ɗaura aure ba, duk gaba ɗaya aka ɗaura auren gaba ɗaya. Kamar dai kaga ko Alqur'ani ko hadisi ana magana sai a ce wajen huska, kaga ana ne duk gaba ɗaya mutum gaba ɗaya. Ko hannu akwai inda ake ma makasabat aidihim, ko Alqur'ani ya zo da shi ana ne ai duka. An ka ce wai ba ana wai iya hannunka ba, a'a, duk mutum gaba ɗaya, mutum duka gaba ɗaya. Sai mutum ya ce ya saki hannun matar shi, in dai ba wai dama yana riƙe da ita ba ne hannuwan ba ne, ko ne wannan kalma ce da ba a wasa da ita. A in mutum ce a wai hannun ya saka ko kuma rabin ya saka, to wannan ta saku, amma za mu cimma rabin ai yanzu. Ya ce au dalaqatuki nisfaki, ko kuma a raba ki ya saki rabi, haka ne? To ya ce ya saki rabi, ita ma ta saku, tunda ba a rayuwa dan da rabi aka aure ai ba zai ce aljanna, don da aka mata shi bata da kai kawai dunkule haka, ai ba zai ma saboda ya san a ce aljana ce. Wa hadha talaqun wahidatun duka, wa hadha talaqatun wahidatun, wannan ana kiran saki ɗaya, amma shi da kanshi nan kuma wal qawlu qawluhu, nan shi za a tambaya shin saki ɗaya ki ne ko uku ko biyu? In ya ce a shi ha gaba ɗaya saki uku ki ne, babu a shikenan ta zama saki uku ne.
In ya ce biyu ne, amma dai duka malamai sun ce a dokan mai saki ɗaya. Illa an yani sai inda ya nihi akasar mafiya daga ɗaya min zalika daga wannan. To inda wala ya qabalu da awahu, amma kuma duk da wannan haka ba za a dawo da kiran shi da awar shi ba saki ba ne. Ana dawa da magana shi ya ce saki ɗaya ne, amma ba za a dawo karɓi magana shi ba, karɓi hanzarin shi bai saki ba. A wannan kan saki ne. Shine ma da cewa la yuqbalu da'awahu annahu lam yurid biha talaqan. Yace wai a an dawo da saki, wai ba saki ba ne. A ta saku, wannan ta saku, sai dai saki ɗaya ne. Amma da ya ce uku ne to ya zama uku, da ya ce biyu ne ya zama biyu. Walau qala lahu rajulu, haka ne ko, allaka imra'atun, wani sai ka ce a wani ka da mata, wai shi irin ka a ce ya sauran tsuwa ko ka a ce ya sauran aure, sai ce ai shi bai da mata. To shi ne ya ce mai ka ko kuma kila an zo a ɗauke shi aiki irin su malam Nasiru manajoji, kila in suka ɗauka mutum da mata da 'ya'ya da sai a ce kai wannan rangama ne, sai ce ai shi saurayi ne don a ɗauke shi aiki. To nan in sai in yayi tauriya kamar wanda Annabi Ibrahim aka san ya taɓa yi ko sanda Namrud zai tambaye shi matar shi, sai aka ce matar shi, sai ce a ai ƴan uwa ce, cewa da sayyidatuna wannan Sarra, mahaifiyar Annabi Isma'il, sai ce a Ishaqa ko mahaifiyar Annabi Isma'ila, ai Hajar ce mahaifiyar Annabi Isma'ila wadda ta zama a Makka, Sarra. Da sai ce ai ƴan uwar shi ce, amma ga ce ƴan uwar shi a musulunci nan kuma ka ƙa'ida matar shi ce. Amma inda za mu fahimta wannan ba irin wancan ba ne, saboda shi wancan wannan korewa ya gaba ɗaya. Ya ce wa man qala lahu, wanda aka ce mishi allaka imra'atun, kana da mata? Fa qala ce la, shi bai da mata. Fa innahu, cewa shi yuhalifu ala adamil iradati talaqu, sai a ce kai mata ko ta sakuwa, sai ce a'a. To sai a kira shi gaban alƙali, a bashi alƙur'ani ko dai alƙali sa shi rantsuwa, ci tsakaninka da Allah wannan magana da ka faɗi ba saki kake? Ce a'a, shi wannan magana ya dai faɗa ne domin kila a ɗauke shi aiki, don ya san sanin wannan ma'aikata ko wannan kamfanin ba za su ɗauki mai mata aiki ba, shi ne sa ya yi amfani da cewa bai da mata don a ɗauke shi aiki. Duk da ka za a mishi gargaɗi akan wannan, amma zai rantse, kun ji ai kawai sai ya rantse ko ya halifu ala adamin iradatu talaq, sai ya rantse akan cewa wallahi shi ba saki yake ne ba. Amma in ya kasa rantsuwa to wani saki ne da misa ka kore kace baka da mata don a ɗauke aiki. Fa in qala arat dalaqan, shikenan in ya ce ta shi saki yake nihi, walau arid adadahu, to shi kuma walam arid adadahu, to a lokacin babu sai a ce mishi a to ai saki nawa kake buƙata? Ya ce bai da ita gaba ɗaya, nan ba za ta mai saki nawa ba, ai ba saki ɗaya tunda ya ce bai da ita, ai tunda ai mutum saki mata har ran da ta yi tsalki ɗaya biyu, in ba ta kai ɗauka har zama mata shi take, in ya ce da abinci zai dawo da abishi. Eh, amma tunda ya kore ce kwata kwata babu, to nan babu dama a ce mishi ai wani wai guda nawa kake ni. Amma fa qala Asbugu, malam Asbugu ya ce yalzumuhu dalaqun, yalzumuhu salasa ko shi kan ya ce ai wallahi saki uku har ya tabbata. Da kala biha, wai matar da aka yi da kulli ita, ma'ana an san da kulli matar da aka daura aure mijinta yayi zama rayuwar aure da ita ko da so ɗaya ne, shine shikenan. Amla ko kuma da ba a yi da kulli ita ba, duk yaya da ta rige ta saku. Wa abta Ibnu Arfa, Ibnu Arfa ya kawo ta fatawa ya ce shi kuma ce bi wahidatin illa an mi mata, sai dai a zai ya zan zaune ce a wannan saki ɗaya ne. Amma dai har yanzu abin da muke son mu fahimta duka dai ba wanda ya tabbatar cewa ba saki ba ne. Akwai lokaci? Oh, kai shi da rabi ne. Yake cewa karatu yana gudu ko? Yace ad-dalaqu bi lafzin kinayatin zahira. Akwai kinaya take zahira, akwai kinaya take baɗina. Akwai kinaya da mutum in yayi ƙarara da magana ce ko a Hausa mutum ya riga ya tabbata zai yi kinaya abu amma an tabbatar haka ne. To shine saki wanda yake bi lafazin ta lafazin kinaya wanda yake kinaya ce amma kuma da ba ta da buƙata a tsaya ana tawili akan ta. Shi ne farko cewa huwa an ya kula rajulu, wannan namijin ina yawan faɗin cewa duk inda kawo shi da ma'arifa, wannan namijin ana ne tun da kawo shi da ma'arifa ana ne mai matan, ba homaran mata ba, mai matan, ma'ana wanda matar shi ce. Wa huwa an ya kula rajulu li imra'atihi anti daliqul battatu, mutum da ce matar shi ai ke sakakkiya ce kuma saki batti, a shikenan babu dama, an riga an tambaye shi ba, babu dama a tambaye shi wai saki ne ke, tunda ya ce batti wa to saki ne saki uku, hiya salasa saki ne uku. Aw anti daliqun ba'inun alayya, Ko ya ce mata wai ke saki ne ba'ini gaba ɗaya, ba kowa kowa, ba shi a ta ba karebin da mu. Shi ma saki ne saki uku, babu da ma a ce tun da ya ce battatin saki uku ne, ya ce saki ba'ini saki uku ne, babu dama ya zo ya ce wai saki ɗaya ne ko biyu, a duka saki uku ne. Amma ma kaga kinaya ce, amma kinaya kuma take zahira. Au anti kama kalmaitatin, mutum ce mata shi wai kiwon kamar matacce yake, to ai shi ma saki ne, tunda an tabbatar da dai mutum ta mutu ai shikenan, ko abin da ya mutu ai shikenan, sai dai kai daji bola, ɗan wanda ake kaiwa bola ne. Au anti kadammin, an san jini mutum kawai inda mutum ba dan mayu ba ne bai zama mai hota kawai rinka shan ya tashin jini kawai haka. An san kaga shi jini kaga ba abu ne wanda ake ce akwai jinin da ma yake haramun haka irin su biyu haka, to kaga shi ma saki ne. Au wahaba laki, ko kuma ya ce kai haka ne ko haka ne ko ne goge ehem. To ya ce kadamin, ko ya ce mata ya sifata matar shi da jini ta saki, ko kuma ya sifata matar shi igiya auren shi da abin da yake haram. Jini an san mun faɗa dai haka, ba ko ne jini yake haram, tun an san akwai jinin da ake hantawaye da shi, amma dai
magana jinin da yake haramun,
sifata matar shi da wannan abun to haramun ce. Au anti kaliyatun, ke hokke gaba ɗaya ke hinta ta ce gare an ka ce abin da ya hinta gaba ɗaya wanda ba ta da aure, to shi ma saki ne saki uku, ba buƙata a tambaye ɗaya. Au habluki ala garibiki, wannan ko cikin ziya ne nake tunani akwai wannan matsalar. Shi ma wanda ce igiya tana kama wuyanta, kaga ya rige to ko dabba mutum ya saka mata igiya kawai ya sake ta tafi, sai dai kar ta yi saurin tsere, amma dai ai ta rige ta kuce ta tafi, sai an taro ta ko ita ma yi saki ne, haka ne ko? Au arattiki ila ahliki, ko cike shi ho ya maida ma yan uwanki, ya mai sheki a gurin yan uwan, ya ce mata ai shi da bakin shi yake ce matar shi ya maida ita a gurin yan uwanta, shi ma saki ne, shi ma saki ne, haka ne ko? Au anti bariyatun, ke kuma mun barranta baran baran ko, kamar da shi ne yake ce ma wani malami ni bari'un ko, to shi ma wannan din saki ne. Au anti ka fulanatil ajnabiyyatin, sai sifata da wata karuwa ko wata mata da babu aure tsakaninsu, shikenan ita ma saki ne. Au anti ka ibnati, ko sifata da an san ba aure tsakanin shi da yashi, ko da sun kaɗai sai suka kasance a duniya kuwa, ita ma saki ne. Au anti kalahamil hinzir, an san ba inda zai zama naman gyado ko alade ya zama halal ga mutum, mutum sifata mata shi naman hinzir, shi ma saki ne. To duka qala Maliku, Imam Malik kuma malamai suka yi magana, wa Ibn Qasim, Ibn Qasim almajirin Imam Malik ne, wa Ibn Abdul Hakim da Ibn Abdul Hakim, duka sun yi magana sun ce man qala imra'atihi faraqatuki fa hiya salasun, duk mutum da ce mata shi ya riga ya rabu da ita, ba shi ba ita, to wannan babu dama a tambaye shi saki ɗaya ne ko biyu, wannan ya riga ya tabbata saki uku. Ya ce fa fiye salasun lati bana biha, wadda aka yi bina'i da ita, shine bina'i dukuli, wadda aka kare da ita bai ko aka yi komai da komai, to wannan saki ne saki uku. Wa wahidatun fil lati lan yabna biha, saki uku ne matar da an ɗaura aure ne kawai sai su fitar da wannan, ba tana gidansu sai kira ta, za a ɗauko ga mota an ka komai, sai kira ta gaya mata wannan magana, shikenan wannan saki ɗaya ne, dama ai ba su yi dukuli ba, saki ɗaya ne. Wa hazi alfazun yalzumuhu biha salat, dukkanin wannan lafazin in ba wannan da aka ambata da ba a yi bina'i da ita ba, dukkanin su yalzumu biha salasa talaq. Za ku duba a ƙasan naku akwai talaq nan ƙasa daidai wannan shedaran inda ce yalzumu biha salasa at-talaq, kun ga wurin? Ehem, sai ne saki uku ne filma da kulli biha, wanda aka yi dukuli da ita. Wala yaqbalu da'awa, ba za a karɓi da'awar shi ba, ce shi wallahi ba saki yake ba, ya fasa ko kuma ya canza, wallahi ba saki ba ne, ba za a karɓa ba. Annahu lam yurid biha talaq, wace shi ba saki ba ne, wannan saki ne, ta rage kuma ta saku. Haka za in qala laha anti daliqun akasar dalaqin, mutum ce mata ke sakakkiya ce saki 30 ko 50 ko 40 ko 1000, a wannan da saki ne an rige an tabbatar ai. Wa qa dalaqu salas, saki ya rige ya tabbata saki uku. Mutum ya ce mata shi ta saki, ya sake ta saki 1000, dan ƙwaya ne misali, ko ya sake ta saki 100, ko ya sake ta saki malala gashin tinkiya, ko Ko ya sake ta saki kaza, duk wanda inda saki ya tsallake ya yi ta'addiya daga uku, to na saki uku ne, ba magana da bai a dawo mai da wani abu. Saki ne, saki uku. Yace waqa'a dalaqu salas aw qala anti daliqun, ko haka ne? Alwan haka ya sa muku? Eh, ya nakara shi haka wani nau'in saki. To babu da ba a tunda dai ka ambata saki, babu ruwan mu a tambaye wani irin nau'in saki. Ta saku, shi ma ta rige ta saku min dalaqin daga sakin daga wa huwa dalaqu, dukkan saki uku ne. Aw qala anti daliqun arba'an, an san saki aure uku ne, sai ya sake saki huɗu. Shi ma yanzu a wata dabara yayi, da wata dabara yayi. Aw qala anti daliqun arba'an illa salasa, wai ya sake ta saki uku, saki huɗu, sai dai uku. Ba san ko an fahimta ba. Ai yanzu zaka iya cewa ka ba mutum ₦10,000 amma illa tis'a, an san nawa ka bashi, guda ɗaya ka bashi, tunda ka toge nawa? Ehe, to wannan toge ba ta amfani a nan. Bo ya ce ya sake ta saki huɗu, sai dai saki uku, shikenan ta saku saki uku. Wa qa'a dalaqu salasa, ta saki saki uku. Istigraqi, an nutsar da wannan ɗayan ya dawo ta ya uku ɗin da har yanzu. Aw qala anti daliqu salasan illa salasa, jirenin wayo shi ma. Wai ya saki mace saki uku, sai dai saki uku ne ba saki ba. Na sake ki saki uku amma saki uku ban saki ba. Haka ya faɗa, ya sake saki uku amma saki uku ban saki, ya saki saki uku sai dai uku. Ita ma ta tabbata uku. Fatalzumhu salasa, dukkaninsu sun tabbata saki uku. Wa man qala halalu alai haramun, kawai nan ka ai kwakwa ba. Yalzamuhu bihi talaqu salasa illa an yastasniya zawjatuhu. Mutumin da ya ce mata ya ce ma shi duk abin da yake halas haramun ne gare. Wai duk abin da yake halal, abin da Allah haranta mai, afwan, a'udhu billah, abin da Allah halatta mai ya ce yanzu ya mai da shi haramun. To shikenan, to sai a ce wani hadda matarka ta gida sai, amma ita ya ce a duk abin da yake haramun gare shi haramun ne sai dai matar shi. To shikenan, a yanzu bai tsira ba. In yanzu malam wani ya je so mishi nama ya kawo, sai ya ce a nama ma haramun ne saboda halas ne ka ce. Yazo zai hau mota ko zai hau duk wani abubuwa zai sa na halal, a ce a'a, ya ce a kawo ruwan sanyi, ya ce a kawo ce duk abin da a halal haramun ne. Daga ko an shiga wata rayuwa ta banza. Mutum ya ce duka wal wa man qala al halalu haramun, wa man qala al halalu hal alaihi haramun yalzumuhu bi talaq, wanda ce ma duk abin da yake halal gare haramun ne, to saki ya tabbata illa an yastani zawjatu, sai inda togi mata shi ta ɗaya. Walau qala rajul, walau qala, da namiji ya ce, walau qala rajul li zawjati, da namiji ya ce matar shi mata dallaka take aw kullu ma dallaka take fa anta daliqun, waje ne wayo shi ma, wai duk sanda ya sake ki ko kuma duk sanda ya sake kuma duk lokacin da yake sakakkiya ce, to sai a ƙyale shi ana nan. Amma wannan ba matsalar farko ba ce. Amma in mun manta ba, wancan muna jaz ne wanda muka karanta farko. Wannan kuma menene misunan abin? Allah ya saka da alkhairi. Ehem, sarihin ne. To sai ya zo da wannan, sai yake ce ma ya saki matar shi, duk sanda sake shi ta saku, sakakkiya ce, to sai a ƙyale shi da shekara ba za a ce ko za su yi ta rayuwar auren su, amma da ya ce ya saki ɗaya, ta saki saki uku. Gashi nan ya ce wa anti daliqun, ya ce wa in dallaka lazimahu salasa. Rihin asirin shi kawai Allah bai kiyaye shi bai saki, amma duran da suke ta saki saki uku. Amma na ƙara maimaitawa, wancan bambanci wancan da sadda yayi magana ta rige ta saku, saki yana tafiya. Wannan kuma sakin na nan aje, an aza shi da zabuwa, sai lokaci yayi da ya ce ya saki, ko ce ya saki ɗaya ko biyu ko uku, in ma ɗaya ce uku, shikenan ta saki saki uku. Sai a gaya mai ce dama saki ɗaya ya rubuta takardar, bayan ta koma gida sai kuma wai za a dawo da aure, ai saki uku yayi, saki ɗaya, sai a ce a'a, ka manta bara ka ce duk lokacin da ka sake ta ta saku, to tunda ce ta saku shikenan, saki ya riga ya tabbata saki uku. Lokaci ya magana, lokaci ku. To za mu tashi wa man qala li imra'ati anti daliqun wahidatan ba'inatun ko. Abinda muka wa daidai Allah ya ba mu ladashi, abinda aka kuskure kuma Allah shi gafarta mana, shi yayi mana gaba ɗaya. In akwai tambaya, in kuma babu tambaya shikenan sai a yi mana addu'a a tashi. Wannan ba tambaya?
Nan da ya ce dan ya ce ki koma wurin ahalinki.
Na'am.
Idan mutum ya ce matan ki ta tafi gidanku.
Na'am.
Kuma ya zubi kenan.
Eh, ai inda mun fahimta ba ce ai ta tafi gidansu ba. Larabcin cewa ya mai da ita akan ahalinta, ko cewa ya mai da ita, ko ai cewa ta tafi gidansu. Ai mai Izziya ya kawo cewa in bace ba saki ba ne, ba saki ba ne. Shi wannan cewa ya maida, ba san ko an fahimta ba. A wannan larabcin cewa ya maidawa, ya maida ta, ina ga haka ya rubuta. Da tunda ce ko ya riga ya maida to ta riga ta koma tana zama ƴan uwanta. Akwai wani. Wa alaikum salam. Eh, a shi ne muka ce a ɗazu an mun faɗi auren da yake haka. Ai wannan hukuncin shi da wanda ya rufe yana matar shi na cikin gida ya tura ta waje ya rufe gidan shi, ko kuma ta fita ta canza makulli da niyyar kuma tabbaka ta shiga gidan shi, a'a, duka saki ne. Ai duk hukuncin su ɗai. Amma shi yanzu wannan tambayar da kai, shi abin da za a tambaye shi akar maka ce eh haka ya ce saboda ran shi ya ɓaci. Sai a tambaye, to ka san wannan hukuncin shi? Sai ya ce me hukuncin? A ce hukuncin shi hukuncin saki ne. Zai ce a wallahi shi ba saki yake ne ba, shi yayi wannan abun ne da niyyar nuna mata ran shi ya ɓaci don gobe ka ta sake maimaitawa. Kila ma wancan ma aka tambaye kila haka zai ce. To in dai haka ne, sai a ce to wannan abu ne wanda ba a wasa da shi. Duk malam sun ce ba za a zartar mai da hukunci ba, amma da zarar ya san shi kuma to kuma saki ne. Da zarar ya rige san da haka to amma ai abin da ba ce saki ba saboda bai san cewa saki ba ne. Ehen, Allah sa an fahimta. Na'am.
Ana samun haka domin ɓacin rai, mace ta fita ko ta bata awa 1 ko kuma ta tafi kwana 1, sai ta wuce ta dawo ranka ya ɓaci, ya rufe gida, sai kai mata woni.
A akai akar maka tun an da kake kana koma cikin sawunka ne. Kafin ɗin da kake kawowa kafin tashbihi. A'a, da ya tai sai ya mata wonin. Ban san ko ka fahimta ba.
Ba wani misali ne, ya dawo ya
Ehen, ka gyara zancen ka yanzu. Sai ya dawo ya ga ya ka samu wannan matsala a gurin shi. Ko haka ne ko abin da saka na kore ni ka kawo kafin na makaɗi ba. Ka yi mata, na yi mata wani ko ba ta wani ba. Ka fahimta? To shi da abin da aka ne da in dai mutum ya san abu, shi da ma alƙur'ani ya da wani wa ma kunna mu'azzibina. To duk abin da sai in ka san shi ne, in ka aikata sai a maka hukunci da shi. In ya san cewa lalle duk mutumin da ya rihe matar shi ɗaki ya tura ta waje, ya tabbata saki ne, saki ne, kuma ya ta hakika ta saku. Mu duk mutumin da ya canza mata makulli ya hana ta a ta gobe kenan za a ce ba saki ba ne. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin.